Kuma muna fata Allah ya ba mu sa'a, ya mana jagora, mu yi wannan taro lafiya, mu tashi lafiya, mu karɓi bakinmu lafiya.
Ina Sardaunan Deba? Sardaunan Deba! Abubakar!
Ba sa ganin abin da yake faruwa a nan. Don Allah jama'a,
ba mu attention. Ba ma bukatan a yi yawa a nan. Don Allah jami'an tsaro a taimaka mana. Wannan rumfa ba ma so a riƙe ta. Rumfan gaban ciyamomi na jam'iyyar PDP na jihar.
Aga jam'iyya. Alhamdu kukan baro. Macuta ga su can, ai ruwan farko masomin dire.
Honorable Tulfukul Kandi, memba mai wakiltar Billiri.
Allah ka ɗauke nufin shaitan a cikinmu. Allah ka ɗauke manufan mugaye a wannan taro.
Allah mun tuba. Allah mun tuba. Allah mun tuba. Allah mun tuba. Allah kada ka halakar da mu saboda abin da wawayen cikinmu suka aikata. Allah kada ka halakar da mu saboda abin da wawayen cikinmu suka aikata. Allahumma waffiq imamana ila ma tuhibbu wa tarda. Allah ka haɗa kan jam'iyyar PDP. Allah ka haɗa kan 'yan jam'iyyar PDP a jihar Gombe, a North East, a Najeriya gaba ɗaya.
PDP na jihar Gombe.
Jama'a, muna godiya ga wanda ya yi mu, wanda ya ba mu dama muka zo nan a cikin ƙoshin lafiya da ƙarfi, muna cikin masu raye. Muna godiya ma Ubangiji Allah wanda ya ba mu wannan dama. Ni kuma a madadin chairman na PDP a Gombe State, ni ina maku godiya yadda kuka baro gidajenku, kuka baro anguwanninku, kuka zo nan don saboda wannan biki. Wannan bikin kuwa babban biki ne wanda za mu marabci 'yan uwanmu wanda da sun shiga wani irin hali, wani irin wuri, wanda kuma sun gano sun ce, "Kai, mu koma gindin lema." Muna gode masu da suka gano da wuri suka dawo gida, saboda haka muna marabtansu.
Kowa ya bar gida, gida ya bar sa.
Gida, gida ta bar shi. Amma sun juyo fa sun dawo gida. Godiya mu ga Ubangiji Allah.
Siyasa a jihar Gombe wanda za su dawo jam'iyyar PDP. PDP! PDP! Power! To a yanzu Allah ya nufa cikin ikonsa za mu karɓi babban jigo wanda ya jagoranci dukkan manya-manyan masu dawowa wannan jam'iyya. Wannan shine mataimakin gwamnan jihar Gombe na da, Dr. John Lazarus Yoriyo Andarman Waja, wanda kowa ya san shi da cewa Dago ne sarkin haƙuri. Da shi da Solomon Siyako, muna neman sa, Injiniya Solomon Siyako, kowa ya san shi, gashi nan. Sai Musa Kallamu Tolban Waja. Musa Kallamu Tolban Waja, ana bukatar ka ka hauro nan wurin. Sai Comrade Jana'izan APC. Allah ya kuɓutar da mu daga hannun Baba Azaba.
A yi haƙuri, shi ya sa muka ce za mu yi wakilci. Wuri ba zai ɗauke mu ba. Bai kamata mu kawo manyan mu kuma mu zo mu cika wuri ba. Jama'a, a yi haƙuri a sauka. Ba za mu yi wani abu ba sai an rabu. A yi haƙuri a sauka. A yi haƙuri. Wannan mutane, wannan katuttuka da za ku gani, katuttukan wanda suka yi saranda ne, wanda suka yi ribas. Kun gani ko? Kun ga katuttuka? Wani yaro ya shiga zaure ya tsaya, bai shiga cikin gida ba. Dan kula domin a zauna. Wasu jama'a kuma sun zo sun shiga gaban wanda suke Gombe South.
PDP! PDP!
Ba sa gani. Amma insha Allah muna musu albishir. Welcome back with assurance of unity.
Da ya zo na ziyariyo ɗan darmanin waja, kullum muna masa magana da ta mana za a kira shi. Za a kira shi ai. Ai da tun wuri sai.
We have come to celebrate PDP, and we have come to join PDP once again. And I want to assure you, we are going to take PDP to the promised land. We, by the help of God, PDP is going to win Gombe State. PDP is going to win. The call I will have for the people of Gombe State, let them not be deceived by saying government, government. They are the government. So let them go and vote and find their PVC and keep it and wait for the voting day so that they can vote the party that will do them better. That is PDP. So as they should try to see that they do what is right. And what is right for Gombe State is PDP. Abin da ya bani sha'awan dawowa PDP ba sai na fada ba. Kowa a Najeriya yana gani abin da yake faruwa a ƙasar nan. In ka zo fannin tsaro, ba sai an fada maka ba. In ka zo fannin tattalin arziki, ba sai an fada maka ba. In an zo fannin yunwa, kowa yana ji da shi da sauransu. Wayannan su ne dalilin da ya sa na dawo PDP. Kiran da nike da shi ma al'umman jihar Gombe, ba ja ba ja da baya. Abin da nike son fada musu, za a yi musu barazana, gwamnati za ta yi kaza. Gwamnati ba a fada da gwamnati. Gwamnati yan jihar Gombe ne, jama'a ne gwamnati. Saboda haka kiran da zan yi, su koma su yanki katin zabe, ranar zabe su canja gwamnati.
Taro, an yi taro cikin ikon Allah, duk waɗanda aka gayyata da wanda ma ba a gayyata ba, duk sun zo sun halarci taro, kuma kowa yana murna cikin kira wannan taro. To, abin da yake nuna shi ne lokacin da duk kai kiran jama'a, ko a ƙungiyance ko a zaman ka kai kanka, kuma mutane suka halarci wannan taro cikin murna da farin ciki, to nasara na farko ya fara shigowa. To don haka ba wani abu za mu ce ba, shine waɗanda suka zo taron nan, Allah musu albarka, Allah daidaita al'amuransu, Allah sa kuma taron nan ya zama mana alheri dukanmu. To mu kam iyaye na jam'iyya waɗanda kullum fatanmu Kurakuran da an kai lokacin da ya wuce, to an ɗauko turban gyara shi. Ya zama darasi ne wa talakawan Gombe gaba ɗaya. Dama na faɗa kuma zan sake faɗi. Idan kun yi kuskure, Allah ma da kansa yana faɗi, in kun yi kuskure ku fahimci kurakuranku. In kun fahimci kurakuranku ku tuba mashi, in kun tuba mashi ya ce ya yafe muku. To meye ne next? Shine kada ku sake irin waɗannan kurakurai. Don me? Ku kam kun gani abin da kuskure ke kawowa. So muna jan hankali mutanen Gombe, yanzu sun samu yadda za su yi su gwada da tafiyanmu na PDP lokacin da muke mulki, da kuma tafiyan na PDP yanzu, da kuma su tafiyansu na PDP waɗanda suka yi gwamnati. In an yi gwamnati dama, babban abun da ya kamata mabiya su yi shine su yi biyayya. To, in mun yi biyayya, kuma mutane sun gani, mu ba mu nemi faɗa ba, mu nemi tashin hankali ba. Mun bar wa mutane su duba al'amarin yadda yake da, kuma su duba yadda al'amarin yake yanzu. To ma ba wai sai an zauna ana ba da bayani ba, kowa ya ga bambancin. Shi yana cikin dalilin da ya sa ma waɗansu a cikin mu waɗanda suka kai kuskuren har su bar fati ɗin su koma wani fati, suka ga sun yi kuskure. Don haka sun dawo. Tun da ko sun dawo, mu me za mu yi? Sai mu tabbatar da cewa mun riƙe su riƙo irin na amana. Sun fahimci kurakuransu, sun zo sun same mu. Saboda haka yanzu tun da sun dawo, da mu da su duk matsayinmu ɗaya a PDP.